Yawa, dama kai nake jira. Ya bayanin balance ɗin ta baka?
Ina za ta bada balance, wa'adi bai cika ba. Ai wannan matar mayya kuɗi ce, kuma daga gani ta saba irin wannan harƙalla.
Abokina duba, dan Allah in kana wasa ne bana son wasa. Ka san akan maganan kuɗi ba abin da ba zan iya ba. Dan ban kuɗin nan da Allah ba.
Me kake haka? Na taɓa ma wasa a harkar samu? Ka san bana ɓoyewa ko.
Wani ban gane ba. Ka san irin hatsarin da muke ciki ko an ta a ce ta hana ka ko sisi? To idan wani abu ya same mu, akwai abin za ta iya ta cece mu ne?
Ka gani fa bana son surutun banza. Tun da kaga duk na ci ana akan kuɗi. Na dawo ban ci kuma ba, ai kai ma ka san ba a banza. Dan haka mu haƙura kawai. Har sai lokacin da muka yi da ita ya cika kawai ta biya mu. Kaga in ma zargi na kake, ka gani bari lacci kaina haka, ka gani ba ko sisi a wallet ɗin nan. Wannan hankicin ɗina ne. Wannan makullin ɗaki na ne. Kana ta wani abu ne. Da na san haka zai zama in na dawo ka dinga zargi na, gaskiya da ban je ba.
Jiman abokina, wallahi bana zargin ka. Abokina!
Umma, ina ƙaunar ki. Ban da uwar da ta wuce ki a faɗin duniyan nan. Ba zan zarge ki akan tarbiyyar da kika ɗora ni a kai ba, wadda ta yi sanadiyyar jefa ni kogin hassada da ƙiyayya ga 'yar uwata wadda Allah ya bani mai matuƙar ƙaunata da sona, ni ban sani ba. Na san ba kwa jituwa da mahaifiyarta, ban kuma san dalili ba. Ina so ki sani Umma, ni yanzu na shirya da 'yar uwata Husna. Kuma ke ma ina so ki gaggauta tuba, ki nemi gafarar Husna, ko Allah zai yafe miki kafin rai ya yi halinsa.
Wai kawo ka nan?
Su ne suka kawo.
Me kai musu?
Ba komai.
Jika. Tashi ma.
Haba oga, ya za ka kwance shi?
Ya kwance shi haka?
Ku bashe tafi.
Amma oga, ka san me kwance shi ke nufi kuwa?
Na ce ku bashe tafi kafin raina ya ɓaci.
Da kuma ka
Ka sha ƙwaya ne? Ku ba shi wuri ya tafi.
Oga.
Hajiya, lokaci kaɗan kawai za ki kara mana, komai zai daidaita insha Allahu.
Fita ki bani guladi. Ki fita ki ban gula ce.
Haba mana Hajiya. Ya kamata ki fahimci cewa tona asiri ba shine mafita ba. Kuma idan har kin je kin tona wani asirin, za a ji kunya.
Wani jin kunya? Ai na gama jin kunya. Tunda har na gagara zama uwa ta gari ga 'yata Rehab. Ne ya kamata a ce na shiryar da ita. Sannan nuna mata abu mai kyau da mara kyau. Amma da yake na biye ma halinki, yadda na haifa a cikin cikina, a yau an waye gari ita za ta zaunar da ni. Sai min nasiha. Ba zan ci gaba ba. Dole in kawo ƙarshen komai.
Kai, na tafi. Subhanallah. Na tafi, ina zuwa. To zauna mana, zauna, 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 zauna. Kai. Sannu, ina zuwa. Sannu, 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 sannu. Kaka sha da yawa, kaka sha da yawa. Kana wahale, sha da yawa. Ciki sai ya ciwo ai. Malaman ilimi suka ce in kana cikin wannan akubar ba shan ruwa mai yawa. Na sabi wannan naushi ne? Kai, amma wallahi ba da imani. Inna lillahi wa inna sanu sanu. Na sabi kamar wanda aka ɓarar mota da shi, amma daushi duka ne ku.
Za ka iya?
Ai gaskiya wannan.
Wallahi ba za ka iya ba.
Amma ya magana. Ah.
Wallahi ni ba abin da ba zan iya ba anan.
Allah Gaskiya mutum na tsakani da Allah wannan.
Dakka, wallahi. Ka bari zan koya ma.
Ah, Allah ne ya.
Ah, san da zuwa. You are welcome.
Barka dai. Dan da zuwa.
Dakata, ban zo ku gaishe ni ba. Ban kuma zo kuma wannan wasan banzan nan naku da kuka saba min ba. Na zo ne in gaya muku bisa dan asabin da kuka sake da cewa duk abin da ya biyo baya kanku za ta ƙare.
Dalla tsaya, tsaya. Amma dai mun miki bayani dalla dalla yadda abin ya faru. Kin ga babu laifin mu a ciki.
Ke da ya kamata ki cika mana kuɗin mu, wannan abu ya riga ya faru, ya faru kawai. Kawai ki cika mana kuɗin mu.
Ba ku gama aikin bane zan cika muku kuɗin ku?
To bari ku ji in gaya muku, idan har kuna tunanin Ladi za ta ƙara muku wani kuɗi ne, to wallahi kuna yaudaran kanku. Bari ku ji in gaya muku, kamata yanzu nan ku fara tunanin inda za ku mayar min da kuɗi nan da na ba ku kafin wani abu ya same ku.
Ok, yanzu kina nufin duk wahalar da muka yi ta tashi a banza?
Ba sai ku ɗau mataki ba? Ko kun manta yadda muka yi da ku ne?
Muradin masoya. Muradin masoya kenan. Muradin masoya. Muradin masoya.